Barka da zuwa tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode. To kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Kisan Gilla. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 9, a yau insha Allah za mu tashi babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu dai ko biyu ne rak za ku iya taimakawa Lasmin a ceto rayuwarta. Da kai da mahaifiyar Yarima ne kaɗai kuka san sirrin gidan sarautar Sarki Zamari fiye da kowa. Kun san a inda Sarki Zamari yake ijiye tsimin tsafinsa, kuma kun san masu kula da tsimin da kuma lokacin da za a iya fakar numfashin shi a ɗebo tsimin. Ni kuma zan yi ƙoƙarin sato takubban guda biyu. Kun ga kenan nawa aikin shine farko sannan naku. Sa'ar mu ɗaya babu yadda za a yi Boka Hizaini da Sarki Zamaru su taɓa gano nan inda muke yanzu bare har su kawo mana hari. Amma akwai dokokin da za ku kiyaye. Idan har kuna son mu kare kanmu, yanzu aikin da ke gabana dole ne na kera takubba da suke iri ɗaya sak da na Sarki Zamaru. Lokacin da sarkin yaƙi Amzat ya zo nan a maganar sa, sai Gimbiya Masera ta turɓuna fuskarta. Ta ce, to wai shin duk don mu ceto rayuwar Lasmin za mu jefa rayuwar mu cikin hatsari? Kai za ka tafi sato takubban Sarki Zamaru, wanda a dalilin haka su Sarki Zamaru za su iya tarbarka su cutar da kai. Mahaifiyar Yarima da Bawa Udes kuma za su sayar da rayuwarsu su tafi zuwa can gidan sarautar Sarki Zamaru don ɗebo wannan tsimin tsafi, alhalin Sarki Zamaru yana neman su ya kashe su. Ai wannan ma ganganci ne, domin za a sarwantar da rayuwa uku kenan saboda guda ɗaya. Ko da jin haka sai ran Yarima ya ɓaci. Bai san sa'ad da ya daka wa Gimbiya Masera tsawa ba ya ce, "Shin ke baki ga yadda Lasmin ta sai da rayuwarta bane domin ceto rayuwata? Ko godiya baki yi mata ba a matsayinki na 'yar uwata?" Kafin Yarima ya gama rufe bakinsa sai idanuwansa suka kama limshewa. A lokacin da jiri ya ɗebe shi, sai gani suka yi ya yanke jiki ya faɗa a ƙasa. Gaba ɗayansu suka ruga zuwa kansa a ɗimauce. Cikin sauri sarkin yaƙi Amzat ya duba jikinsa sannan ya yi masa magani. Aka ɗauke shi aka shigar da shi cikin wani ɗaki mai kyau aka kwantar da shi. A sannan ne sarkin yaƙi ya tura aka ɗauko Shamilat mahaifiyar Yarima daga can wani ɓangare na daban da aka kwantar da Yarima. Ko da Shamilat ta ga ɗanta a kwance cikin mayuwacin hali sai hankalinta ya ɗugunzuma ta fara kuka. Ko da ganin haka sai sarkin yaƙi Amzat ya dube ta cikin murmushi ya ce, "Kwantar da hankalinki ya shugabata, ɗanki zai warke sumul, irin halin da Lasmin ta shiga shine ya same shi. Ma'ana dafin takobin Sarki Zamaru ne a jikinsa, saboda ya yanke shi da takobin." Gama faɗin haka ke da wuya sai sarkin yaƙi Amzat ta ɗauko wannan maganin da aljana Dunaila ta haɗa wa Lasmin, ya baiwa Yarima ya sha, kuma ya shafa masa akan ciwukan da aka yi masa. Sannan ya dube shi ya ce masa, "Yanzu kai ma za ka tsira daga sharrin wannan dafin iya tsawon kwana 7. Don haka kai da mahaifiyarka sai ku taya mu da addu'ar Allah ya ba mu sa'ar samo waɗannan takubban na Sarki Zamaru." Gama faɗin haka ke da wuya sai sarkin yaƙi Amzat ya dubi Gimbiya Masaira ya ce, "Zo mu je mu tattauna domin ni da ke ne za mu yi wannan aiki. Na sato takubban Sarki Zamaru, in babu ke ba za mu samu nasara ba." Nan take sarkin yaƙi Amzat ya juya ya fice daga cikin ɗakin. Ita kuwa Masera sai ta bi shi da sauri tana waigen Yarima da ke kwance. Tana mamakin yadda za a ce wai in babu ita ba za a iya sato takubban Sarki Zamaru ba. Sai da suka yi 'yar doguwar tafiya a cikin gidan suka iso wata ƙatuwar fada ta musamman. Suna isowa dab da ƙofar shiga fadar, sai Masaira ta ga waɗansu kyawawan kuyangi na aljanu guda biyu a tsaye. Nan take kuyangin suka risina ga sarkin yaƙi Amzat, suka kwashi gaisuwa sannan suka buɗe musu ƙofa suka shige. Suna shiga fadar sai Masaira ta zama cikakkiyar 'yar ƙauye, ta kama kalle-kalle saboda ƙawar da ke cikin wannan fadar ya ninka na can inda suka baro sau 10. Me yasa sarkin yaƙi Amzat ya zauna yana yin bauta a gidan mu tsawon shekaru, alhalin yana da irin wannan daula a gidan duniya? Tambayar da Masaira ta yi wa kanta a cikin zuciya kenan, kuma ta kasa baiwa kanta amsa. Kai tsaye sarkin yaƙi Amzat ya ja Gimbiya Masaira zuwa kan waɗansu kujeru na alfarma waɗanda aka yi su da farin lu'u-lu'u. Suka zauna. Zaman su ke da wuya sai ta ga fadar ta cika makil da hadiman aljanu sama da su 1000. Dukkaninsu sai suka zube ƙasa gaban Amzat suka kwashi gaisuwa. Sannan kowannensu ya samu kujera ya zauna, wajen ya yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. A wannan lokacin ne sarkin yaƙi Amzat ya dubi waɗannan hadiman aljanan gaba ɗayansu cikin natsuwa ya ce, "Ya ku dirkokin wannan gida nawa, ku yi sani cewar ban tara ku a nan ba domin komai ba, sai domin sanar da ku cewar Zan tafi aiwatar da wani babban aiki mai mugun hatsari domin ɗauko takubban Sarki Zamaru. Ina son ku sake tsaurara tsaro a gidan nan fiye da koyaushe, domin idan kuka bari wata halitta guda ɗaya ta samu nasarar shigowa gidan bayan bana nan ko a lokacin da na dawo, to a lokacin ayyukanku. Ko da jin haka sai gaba ɗaya hadiman suka sunkuyar da kansu a ƙasa. Shugabansu ne ya ɗago kai ya dubi sarkin yaƙi Amzat cikin ladabi da natsuwa ya ce, "Ya shugabana, kamar yadda muka yi tsaro wannan gidan tun zamanin iyayenka da kakanninka, haka za mu ci gaba da tsaron shi har izuwa zuri'arka ta ƙarshe. Don haka ka kwantar da hankalinka, ka tafi izuwa aikinka, za mu tafiyar da komai bisa ƙa'ida, alƙawari da amana." Ko da jin wannan batu, sai farin ciki ya lulluɓe sarkin yaƙi Amzat, nan take ɗaga hannun shi na dama zuwa sama yana baiwa hadiman inkiya. Ai kuwa sai suka ɓace ɓat daga cikin fadar kamar ba su taɓa wanzuwa ba a wajen. Faruwar hakan ke da wuya, sai sarkin yaƙi Amzat ya ajiyar numfashi, sannan ya nufi Masaira ya ce, "Ya shugabata, ki gafarce ni bisa sanya ki a cikin wannan aiki na sato takubban mahaifinki. Dalili kuwa babu wanda zai iya taɓa takubban face ya kasance jinin sarautar gidanku. Asalin waɗannan takubban gado ne tun daga sarkin farko na birninku, kuma an sihirce su da jinin zuri'arku. Duk wanda bai kasance zuri'arku ba, inda ya taɓa waɗannan takubban ko kuma suka sare shi ko suka yanki jikinsa, sai dafinsa ya zama sanadin ajalinsa. Don haka ni kaina ban isa na taɓa waɗannan takubban ba. Ke ce kaɗai za ki iya ɗauko su a lokacin da muka samu damar sato su." Lokacin da sarkin yaƙi Amzat ya zo nan a jawabinsa, sai Gimbiya Masaira ta firgita ainun. Ta ce, "Kai sarkin yaƙi Amzat, yanzu ta yaya za mu iya sato waɗannan takubban? Alhalin koyaushe suna jikin mahaifina, kuma ko me kake takama da shi na sihiri ba zai iya tasiri a kansa ba, tunda yana tare da Boka Hizainu." Sa'ad da Amzat ya ji wannan batu sai ya gyaɗa kai ya ce, "Tabbas duk abin da kika faɗa gaskiya ne, amma kin san su ma babu abin da za su iya yi mana na cutarwa, kuma ki sani shi yaƙi ɗan zamba ne. Da izinin abin dogaro sai mun samu nasarar sato waɗannan takubban na mahaifinki don ceto rayuwar Gimbiya Lasmin da Yarima. Ina kuma shawartar ki da ki yi taka tsantsan da alaƙar ki da Lasmin, kuma ki iya sanin lafazin da za ki yi magana saboda akwai alamar kishi zai iya haɗa ku akan Yarima." Ko da jin wannan batu sai dariya ta ƙwace wa Gimbiya Masaira ta ce, "Haba sarkin yaƙi, shin ka mance ne cewa Yarima ɗan uwana ne na jini? Akan wane dalili zan yi kishi da Lasmin?" Amzat ya yi murmushi ya ce, "Tabbas Yarima ɗan uwanki ne na jini, amma nasabar taku ba za ta hana faruwar soyayya ta ƙulla a tsakaninku ba, tunda iyayenku ne ‘'yan uwan juna. Ko kuma ke ma kin manta da hakan?" Masaira tana jin haka sai ta sauya hirar tasu ta ce, "Yanzu dai ka yi min bayanin ta yadda zan iya zuwa inda Sarki Zamari yake har na sato waɗannan takubban." Yayin da sarkin yaƙi ya ji waɗannan tambayoyin sai ya kawo gauran numfashi ya ijiye. Sannan ya dubi Masaira cikin natsuwa ya ce, "A halin yanzu sarki da Boka Hizaini suna nan a cikin dajin da muka baro su. Suna ta bincike akan yadda za su gano inda muke. Bisa binciken da na yi sai sun yi kwana 7 suna bincike sannan za su gano inda wannan gida na sihiri da muke ciki yake, wanda na gaje shi tun iyaye da kakanni. A halin yanzu na ga wani ayari na makiyaya suna kan hanyar zuwa dajin da Sarki Zamari suke. Don haka ya zamar mana dole mu batar da kamanni mu je mu riski waɗannan fataken mu shiga cikinsu don mu isa inda su sarki suke. Dole za a samu wata mu'amala da za ta haɗa tsakanin sarki da waɗannan fataken. Damar da za mu yi amfani kenan da ita mu sace waɗannan takubban." Lokacin da sarkin yaƙi Amzat ya zo nan a cikin bayaninsa, sai Masaira ta jinjina kai cikin matuƙar tsananin damuwa. Bayan Masaira ta ɗan yi guntun tunani sai ta dubi sarkin yaƙi Amzat ta ce, "Shikenan kawai ka tashi mu je mu riski waɗannan makiyaya da wuri, domin kwanaki 7 kacal kaɗan ne akan wannan gagarumin aiki da ke gabanmu mai matuƙar hatsari." Ko da jin haka sai Amzat ya yi murmushi ya ce, "Tabbas kin yi zance mai kyau ya shugabata. Yanzu ke ma ki shiga wancan ɗakin za ki ga tufafi irin na birnin Hindi ki ɗauka ki sanya su. Ki dubi kanki a cikin madubi sannan ki fito ki sanar da ni yadda kika ga kyawunki a cikin madubin." Cikin zumuɗi da walwalar fuska Masaira ta miƙe. Da sauri ta nufi cikin ɗakin da sarkin yaƙi Amzat ya yi mata nuni. Ɗaki ne na barci mai ɗauke da gadon barci guda ɗaya rak. Sai wata doguwar kafet ta ƙarfe gami da dogon madubi liƙe a jikin bango. Tun daga ƙasa har sama da shigowar Masaira cikin wannan ɗakin, sai ta nufi inda wannan doguwar kafet ɗin take ta buɗe. Sutura irin na ƙasar Hindu sama da kala 100 a jibge a ciki.
Nan take ta ɗauko wata shuɗiyar doguwar riga da wando, gami da ɗan kwali da mayafi duka shuɗaye. Nan take Masaira ta cire kayan jikinta, ta sanya waɗannan da ta ɗauko, sannan ta je gaban madubi ta tsaya, ta ga yadda kayan suka yi mata kyau. Da farko hankalinta yana kan kayan, amma ganin yadda kayan suka yi tsananin mata kyau sai ta yi murmushi da farin ciki. Amma ko da ta kalli fuskar ta a cikin madubi, sai nan take zuciyarta ta buga da ƙarfin gaske. Tsoro ya kama ta. Saura ƙiris ta kurma uban ihu, sai ga sarkin yaƙi Amzat ya shigo cikin ɗakin. Ganin sa ya sa ta kasa yin ihu. Ba komai ne ya firgita ta ba face ganin kamannin fuskar ta sun sauya zuwa wata fuskar daban, wacce bata sani ba. Fuska ce irin ta matan Hindu mai matuƙar kyawun gaske. Cikin hanzari sarkin yaƙi Amzat ya zo dab da ita. Sannan ya ce mata, "Kwantar da hankalinki ya shugabata, fuskarki za ta dawo yadda take bayan mun kammala wannan aiki na sato takubban mahaifinki." Yana gama faɗar haka sai ya dafa madubin da ke gabansu. Faruwar hakan ke da wuya sai kamanninsa da kayan jikinsa suka sauya, ya zama na cewar shi ma ya zama Ba'indiye a cikin gagarumar shiga irin ta manyan attajiransu. Kawai sai ya sake dafa kafaɗar Masaira. Suka ɓace ɓat daga cikin ɗakin. Ba su sake bayyana ba sai a cikin wani jeji kuma a cikin keken doki na alfarma da dakaru masu tsaronsu kimanin mutum 100 har da hadimai huɗu. Nan take aka sa keken dokin nasa a tsakiya aka ci gaba da tafiya. Aka dirfafi dajin da su Sarki Zamaru suke. Al'amarin su Boka Hizainu kuwa, tun daga wannan lokaci da sarkin yaƙi Amzat ya ɗauke su Yarima suka ɓace daga cikin daji a lokacin da ake fafata wannan mungun yaƙin. Sai takaici ya turnike Sarki Zamaru da Boka Hizainu. Bayan sun yi iyayensu ba su gano inda su Amzat suke ba, sai suka zauna a ƙasa dirshan suka yi tagumi. Zuwa wani lokaci ɗaya bai ce uffan ba. Daga can sai Sarki Zamaru ya ce da Boka Hizainu. Cikin alamun fushi da damuwa ya ce, "Yanzu daman Amzat ya fi ka ƙarfin tsafi. Idan na san haka ne da tun wuri ban zo wajenka neman wani taimako ba." Sa'ad da Boka Hizainu ya ji wannan magana sai ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta. Lokaci guda kuma sai ya turɓuna fuska. Ya kalli Sarki Zamaru ya ce, "Idan da ya fi ni ƙarfin sihiri, ai da ba zai gudu ba. Ka sani shi tsafi kogo ne. Daidai da rana ɗaya idan mutum ya bar shi to shi kuma zai bar shi da shekara kaɗan. Kada ka damu abokina. Nan da kwana 7 zan gano maɓoyar Amzat da maƙiyanka. Kuma za mu je har can mu yi musu kisan gilla." Ko da jin haka sai hankali Sarki Zamaru ya ɗugunzuma ainun, kuma zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Sai ya kalli Boka Hizainu a fusace ya ce masa, "Ai sai ka tashi na koma ƙasata na ci gaba da mulki na. Idan ya so idan ka gano su sai mu kai masa harin bazata." Da jin haka sai Boka Hizainu ya bushe da dariya. Al'amarin da ya baiwa Sarki Zamaru mamaki kenan, ya ce masa, "Menene kuma ma'anar wannan dariyar?" Boka Hizainu ya ce, "Ai jarumi na ƙwarai idan ya fito filin daga baya gudu, kuma baya ja da baya. Lalle ba za mu koma ƙasashenmu ba face mun kammala da maƙiyanmu, mun aika da su barzahu. Idan kuwa ba haka ba, za su shammace mu, su gama da mu. Yanzu za mu ci gaba da tafiya a cikin wannan dajin. Ni kuma ina ci gaba da bincike na domin gano wajen da suke. Mu kai musu mamayar bazata. Komawar mu gida tamkar hutun jaki ne da kaya bisa kai. Ko na ce maka rufe ƙofa da ɓarawo. Ka san an ce ka kashe maƙiyanka kafin maƙiyin naka ya samu damar kashe ka. Ka sani kamar yadda muke shiri akan maƙiyan nan namu, haka su ma suke yi a kanmu. Ko da Boka Hizainu ya zo nan a jawabinsa sai jikin Sarki Zamaru ya yi sanyi, ya aminta da wannan shawarar ta Boka Hizainu. Ba tare da ɓata wani lokaci ba suka ci gaba da tafiya suna masu kutsawa cikin daji. A can wannan gidan sarkin yaƙi Amzat kuwa, bayan tafiyarsa Amzat da Masaira, sai Gimbiya Lasmin ta samu ƙwarin jikinta, tamkar babu sauran wani dafi a jikinta. Kawai sai ta fito daga cikin ɗakin da take kwance ta nufi ɗakin da su Yarima suke, kai tsaye, saboda dama ta san ko'ina a cikin wannan gidan. Sakamakon amincinsu da sarkin yaƙi Amzat da shigarta cikin ɗakin, sai ta iske har yanzu Yarima yana kwance akan gado yana bacci. Mahaifiyarsa Shamilat na zaune dab da shi a gefen gadon, ta ƙura masa idanu. A lokacin da ta faɗa kogon tunani, ba komai take tunawa ba face al'amuran da suka faru a baya, tsakaninta da mahaifinta marigayi. Tun daga lokacin da ta samu juna biyu zuwa rabuwarsu, a wannan lokacin bawa Odais na zaune a can gefe guda, shi ma ya yi tagumi yana ta tunani.
To mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.